Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Kacalla, barka da dare, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
A sanda ka kirawo ba inda za mu iya magana ba ne, ina magana da wasu 'yan uwana ne.
Ayyo, to.
Eh, to kaga ita magana tana da wurin yi ne lokacin.
Gaskiya haka ne.
To ya hidima?
Hidima alhamdulillah.
To madalla.
Ya yi daidai.
To madalla. A zama fara magana, to da yake ba wurin magana ba ne ba.
Haka nan ne. Ɗazu mun yi maganganu, na ce to ai kai ciyaman kowa an kan abun da aka yi man kaga ba zai yadda ba, saboda alamu ya nuna tamkar kenan abun da dai muke faɗi maku ɗin, ko da ku ba ku san da shi ba, kun ga tabbaci na gama ka an haɗa kai da gwamnati da ɓarayin daji an ci mutuncin mu koko.
Haka. Haka ne, haka ne Kacalla. Abubuwa sun faru, matsaloli sun faru wanda kai ka sani in ma muna da ni ina da haɗin kai da wannan mutane da suka zo maka so Ado Aleru, in ma ban da shi ka sani. Babu.
Kana ji kai ciyaman? Ni haban ce kana da haɗin kai da su ba, ni har yau har gobe babban abun da ke bani mamaki irin sun kawo man hari ta dalilin wa? Ta dalilin dai suna jin baƙin cikin jagorancin ga da nike yi face lokacin da aka zama dukan su sai da an ka nemi wanda zai rungumi jagorancin yankunan ga sun ka kiya, ni na ji na yarda na ɗauki nauyin nan, sai a ce su za su zo kuma su turo yaran su su yi sata. Baya ga haka nan a ce in je in tari yaran nan in kashe, sai a ce gwamnati ta riƙe man dabbobi, ta riƙe man yara. Duk da yaran nan ba wani laifi sun kai ba, duk duniya ku shaida ne, shanu na ma haka. Ni abun da ke bani mamaki, ni ta wuri ɗaya nake ɓangare ganin laifin ku, ban ganin ko kanku haɗe. Gani nike shin wai ba ku da alfarma ga gwamnati, kuma kuka zo kuka neme mu mun ka zauna da ku, kun san gwamnati ba sauraren ku ke ba, bata ba ku dama da izini mu yi zaman nan da kuma za a hito mana da wannan abu. Menene an hito mana da wannan abu? Kai kanka sai da na faɗa ma tun a lokacin nan, sai da na kira DPO na nan Matazu, na ce zan je in kwaci shanuna. Na ce idan kuma za a an so man shanuna, ka ƙara kai harin nan, a ce harin da na kai da aka kama su Aminu shi ya ƙara jago da lissahi kaza kaza. Shi ya sa na kira aka ce kuma kada in kai hari in kwato shanuna, a bari za a bani shanuna. Dan Allah dan Annabi kiyaman zan tambaye ka, ko kai ne dan girman Allah za ka yarda da barayin da sun zo sun yi maka akan mutane, sai a ce kuma akan Musawa aka yi man, sai a ce Musawa ita take riƙe man da dabbobi har kashi biyu. Baya ga haka nan kuma ita za ta riƙe man yara daga zuwa kasuwa, ba dabba wani suka kai kasuwa ba, ba wani abu ba. Duk abun da an kai man baya na hankure shi na yahe. Dan girman Allah ko kai ne za ka yarda da wannan?
Gaskiya ne, saboda ba kowa ke iya ma daura wannan abun ba, gaskiyar magana.
To, ni kuma na roƙi arziki na ce ni ina neman alfarma a sako man yaran nan. In aka sako man yaran nan, ni na ɗau alƙawari dabbobin nan na yahe su, duk abun da na je na yi ma wani, to ni ma a yi man daidai da abun da na je na yi ma wani. Har rantsuwa ne duk ba a yarda ba. Ka iya yin tunani ka gani, su Alhaji Ado su ke da damar da za su kira kai ciyaman, su kira sama su ce wai ni na tura yara yi a kan kiya ba ke rane. Sai da na ranke da Alkur'ani na ce a tambayi mutanen Soro ɗaya da mutanen Karaduwa da mutanen Sukun Tuni, ga mu nan tare da su sun gan mu, saboda ga mu ma mun kwanta ma barayin da na je na yau satai. Sai a ce wai ni ba za a yarda da wanda na faɗi, wani can na gehe wanda ya turo yaran shi na kashe su, shi zai faɗi ganin daman shi a yarda da abin da ya faɗi. To ni a matsayin mi nike ni a gani na saboda Allah?
Gaskiya ne. To yanzu al'amura duk dai sun faru mara daɗi.
Gaskiya ne.
Al'amura sun faru marasa daɗi. Kuma kamar yadda ka ce ɗazu, kaga ko Abin da su Samagi suke yi, ko cewa kai baka sani ba, ba kowa zai iya yadda ba.
Wannan tabbas.
Ko ba haka ba? Saboda ana ganin ka isa da su Samaji.
Haka ne.
To abubuwa dai duk sun faru, sun zama babu daɗi. Yanzu me kake ba da shawara, ko kuma ya kake ganin wace hanya? Mu dai koyau mun yi zannawa da dattawanmu da sarakunanmu cewa mu dai in za a samu hanya wadda za a koma tattaunawa, to muna santa, muna kuma goyon bayanta.
Zan yi maka wata tambaya nan, ciyama, amma ka yi haƙuri ka fahimce ni, ni ma in fahimce ka.
Na'am.
Ta ya za a yi a nemi zaman lahiya a ɓangare na face ni ba a yarda da ni ba, wasu mutane can na gefe waɗanda su a inda suke ba zanne lahiya suke ba, ta ya za a yi ana yarda da abun da suke faɗi? Ni da ke zanne nan, in ma ina wani abu na tashin hankali ko na rashin son zama lahiya da menene, duka kun sani. Idan ina ba da gudunmawa ta tsakanina ga Allah, dukan ku dai ni na san tsakanina har da girman Allah, daga kai har da shaida ne. Dabbobi da kidnapping yi so nan ana yawa a kira ni in tai in tari barayin, in je in an so in ɗauki abun nan in baku. Shin dan Allah na cika alkawari ko ban cika ba? To ta ya za a yi yanzu in yarda da a ƙara zama da ni? Ai gobe ma gidan jiya za a koma.
To yanzu kai yanzu to ai ni abin da nake so mai magana da kai ka fahimta. Shin yanzu haka za mu yi ta zama?
To.
Anya kana ga mu ta zama haka yayi daidai, ya zama mana alheri da mu da kai mu duka?
To ya za mu yi? Allah ya so ya gan mu haka. Idan yanzu Allah ya yi niyyar canza al'amarin, sai ka ga ko ina so ko ban so, ko ta wace hanya, sai ka ga Allah Ubangijin da halicce mu ya kautar da lamarin. Ni na faɗi muku korafi na ɗaya ne zuwa biyu, ba wani abu bane, daga yarana da an ka riƙe, sai dabbobi na waɗanda gwamnati ta riƙe man. Ba wani ya zo ya ga saniyar shi ba, ba shanun wani na je na sato ba, shanu na ne. A ce gwamnati ta riƙe man shanu ban da komi yanzu, shin dan Allah da Annabi, ciyaman, ƙasa zai riƙa ci koko nan Matazu zan zo in baza yaran nan su rinka yin bara suna samo mana abun da
Ai mu mun zauna yamu yamu wa'anda abin ya hidamu, musamman da mu da makwabtanmu. Mun kuma tattauna, mun ci har yanzu muna da sha'awa da roƙo da fatan Allah ya maido mana tsarin teburin da muke a kai. Muka je muka samu wakilin gwamnati, muka gaya mashi, ya kuma ba mu dama a sake neman ka in za a samu wannan dama. Muka kahin ma kwamare da ya zo wajen ka, ni na fara kiran a wannan, ni na fara kiran ɗan uwanka. Muka yi video call da kai.
Na'am.
Ranar har ka bayi mani maganar da na ji daɗi da ka ce mani yanzu ma da ga niyyar da kake da ita akai, kuma ka hwasa saboda maganganar da muka yi. Na ji daɗi, na hita na baza albishir cewa in Allah ya yarda akwai mahita, ka ba da dama za a ɗauki matakin da za a tattauna. Na koma na kira comrade, ya ce ba ma na yi saurin magana da kai. Na ce a'a, ai ni duk wanda aka yi ma wani abu shi aka yi ma, amma ni duk wanda aka yi ma kowa da kowa wanda ke yanki na kuma ni aka yi ma. So in wani shi na shi ya shawa, to ni kuma na kowa ya shahe ni. Saboda haka na yi kowa damuwa, na yi kowa son ganin cewa yau Allah ya kawo mu an yi maganin wannan zub da jini da ake. Na sanya comrade ya biyo ka, ka yadda ka ba da dama, kuka zauna kuka yi magana. To da kuka yi magana kuma wani shekare kuma sai abubuwa suka ci gaba. So duk yadda mu za a ce an ba mu dama mu tuntuɓe ka, to gurin aka yi magana da kai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka sassabta ɗin, a ga an kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sati ba abin da ya faru. To wannan shi zai sanya a yarda da mu cewa maganar da muke da kai gaskiya ce. To Allah bai hukunta ka iya yin wannan haƙurin ba kuma. So duk sai muka rasa Mu ya zami da kai? Sai ma aka ce mana kuma ai wasu sun kawo ma dabbobin ka hari. Sai na ce to wani wannan kawo ma dabbobin ka hari ko an yi ne don a gurɓata wancan magana da muka fara mayi da kai, ko wani kaidi ne, wani makirci ne aka shirya? Saboda mu dai in mun san lahira mun san da wannan hidima.
Kana ji kai ciyaman?
Eh, ina jin ka.
Har gobe har banda gobe, na rantse maka da wanda raina ke hannun shi, ni barayin in na daji idan suna iya yi man abun da zai sa in kima wani talaka mutunci a nan yankunan, to ban son Allah ya man. Ai kaga da muka yi alƙawuran nan da kwamirat cewa ya duk jami'an tsaron da ke yawo duk za a janye su. To kaga jami'an tsaro wan shekare sun ka hito na hankure, wan sa hake sun ka ƙara hitowa na hankure. Na ƙara na kira kwamirat na ce to kai ya za a yi haka? Ya ce ai bai da labari, amma in an ɗaya da ya ma alkawali yau yau za a janye jami'ai. Kwata-kwata maganar jami'ai a janye su ba, sun ka ƙara suka hito. Shin dan girman Allah har karo uku a ce jami'ai suna tahowa, duk na hankure, ba wani nufi na kai hari ba, duk taron nan da sauransu duk na ce na janye. Kuma cikin kanku ne ha, duk abun da ake yi karkaran nan, wani abun ana iya yin abu kala 10, watakila ma ko alkur'ani aka ban ina iya dafa shi. Ni da ke shugabanci waɗanga yaran watakila ban sani ba, tunda menene ban sani ba, kowane yaro bai da komi yanzu, ni ma ban da komi. Shin gobe yaro ya yi ka ce mai kaza ya saurare ka, banda gobe ka ce mai kaza ya saurare ka, to banda gobe a ce shi abin da ake yi ba a bari ba. Shin dan girman Allah ina nike da bakin da zan tsawata ma mutane? Kai kamar nan ai karamar hukumar Matazu duk kana jagoranci, kai kanka akwai yankin da ko ta wani hali ana iya wani abun ya faru, inda a ce da miyanka za a baka shawara har abadan duniya ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma a ce inda za a ce za a zanna da kai a yi magana ga ka ga waɗanda za ka tattauna ka fahimci matsalar kowa, kamar inda shari'a za a yi da za ka yi fahimta. Amma wani ya kira ka ya faɗi ma son ra'ayin shi, wani ma ya kira ka ya faɗi ma son ra'ayin shi, ta ya za ka gane mai gaskiya? Ba sai ka zanna da su ka gane mai gaskiya, ka gane mara gaskiya. Tun da kalaman mai gaskiya da mara gaskiya, ita gaskiya tun anan za ta yi ta gaskiya ba ta kama da ƙarya. To ni ce man jayayya ta tsakanina da gwamnati, ko in ce tsakanina da ku, ni babban abun da ke bata man rai, shin su Aminu an riƙe su da wace hujja da wace manuha? An san ba sata suka yi ba, ba wani abu, duk harin da aka kawo mana ba a gani ba. Sai har shanun su mu muka ta yi daji muka koro masu da suka zo suka kore mana shanu nan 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 caran cewa za a je a anshe shanun na wai a ba su munore su saboda sun yi ƙarfin gwamnati.
To, a duk wannan abubuwa da ka faɗi sun faru. Kuma abin da ya faru ka sani na sani, ba mu iya maido shi agogo baya mu ce bai faru ba.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi mu maido agogo baya abin da ya faru mu ce yanzu bai faru ba, saboda muna so a gyara, saboda muna so a shirya, mu ce wannan abin da ya faru bai faru ba. Ba mu iya yin haka.
In an ce ma in ana yawan ma Tashin
Waige. To ba a zauna lafiya.
Za a samu wani zama lafiya zuwa gaba. To ni har yau har gobe kai ciyaman.
To mu
na ɗaya ne, in aka sako man yaran nan an ka maido man da bisashe na, to falillahi hamdu, ba ni da wani ja ko neman fitina da wani, ni har gobe har banda gobe akan wannan nike rigima, saboda idan na yahe waɗanga kai ciyaman na rungumi zaman lafiya, wallahi wallahi yadda aka yi man kuna faɗin ba ku da masaniya, ba a yi shawari da ku ba, to gaban ma idan za a ƙara yi man ba za a yi shawarin da ku ba, kuma ba ma za ku sani ba, to ta ya za a yarda da ku? Dan Allah na tambaye.
To, wato duk wasu tambayoyi ko maganganunka ni kaɗai bani da amsarsu. Amma jiya da yau, da ni da mai girma hakimi da wasu dattawa iyaye na ƙaramar hukumar tasu duk mun zauna har yau, ko yau sai da la'asar muka tashi jiya kauni har magariba muna magana, muna taro, muna tattaunawa. Mu dukkanmu muna kallon a zaman da muka yi mun fahimci dai cewa an maka laifi, kai ma ka yi. Yaranka sun yi.
In yara na sun kai na yi, amma ni kamar ni ɗaukar fansa ce. Menene ɗaukar fansa? Kamar a je a kashe ma naka yau, a kashe ma naka ban da gobe, ka roƙi arziki a ƙima. Idan ka samu dama, idan kana da dama ka ba da bashi yau, ka ba da bashi gobe, an ka iya, za ka je ka ɗauki mataki ko ba za ka je ka ɗauki mataki? Idan kana da hanyar da za ka ɗauki mataki, kaga za ka je ka ɗauki mataki.
Wajibi ne, gaskiya ne.
Ni a gani na, gwamnati idan da a ce ta yarda ta bani bisa shi da su Aminu, to in nayi wani abu, to ni ma na san ban so a zanna lahiya ba. Duk abun da nake faɗi ma duniya ƙarya ne. Ka iya duba wannan ma kaɗai ya
Wannan magana da ka faɗi na fahimce ka, amma kana maganar gaba ne.
Alhamdulillah, ka fahimci.
Gaba kenan. To yanzu maganar da ake ciki, wannan duk bayanin da kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Zan ɗauke shi gobe in sake kiran taron wa'ancan mutanen in gaya musu duk wannan bayani da kai.
Ba matsala.
Amma in ka yadda a sake neman ya za a yi, kai ka ba da naka sharuɗan, kai ka riga naka sharaɗin, kai a matsayinka na shugaba na Kacalla ka ba da naka sharuɗa da su Aminu da dabbobinka.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Kai naka sharaɗin kenan.
Haka ne, tabbas.
Yau mu kuma ba za mu, ni kuma nan wurin ni yanzu ba zan yanke maka cewa na amshi sharaɗinka ba ko ba amshe shi ba, amma zan je in kai shi inda ya kamata in kai maganan nan.
Na fahimta.
In na gaya masu ni da kai baki da baki a waya ga yadda muka yi.
Na fahimta.
Saboda haka a ɗora maganar ka da buƙatar ka bisa ma'auni na adalci.
Na fahimta. Na fahimta.
A tattauna, a hito da matsaya wanda ita matsayin nan ko mu nan mun amince da matsayin mu, kuma sai an je an gaya mu gwamnati.
Na fahimta.
In mun gaya mu gwamnati, to sannan ne amsar da za ta hito ita ce za ta fassara wace makoma gare mu. Ni dai na gaya maka makomanmu, makoma al'ummanmu, makoman shugabanninmu, makoman iyayenmu.
Na fahimta. To kuma ina da wani ƙorafi nan, ba ƙorafi ba kai ciyaman.
Na.
Idan an ka kai ƙarshen wannan abun, ba sai an biya man buƙata ta ba, daga baya in bijiro da wata bidi'a tau wadda ku ga don na samu biyan buƙata, eh, na zo ni ma ina nuna muku wata izza ta ko wani abu. To maganar jagorancin ƙananun hukumomin da nake jagoranta, ai ta sanadiyar da sasancin nan shi ya haddasa duk waɗanga fitinonin. Ni ina ganin ba a yi man adalci ba, gwamnati ma tana ganin ban mata adalci ba, ko a ce ban matalaka adalci ba. To ni kaga dukkan barayin dai da aka yi sasanci da su, ina ga kacalla kacalla ya kai kacalla in za a lissafa, ni da na san sirrin su sun yi kacalla 15 waɗanda aka yi zaman sasancin ƙaramar hukumar Dan Musa, dukkan su duk suke jagorantar wannan yankin shi kaɗai. A misalance zan yi maka. Ni kuma ka duba faɗin ƙananun hukumomin da nake jagoranta.
Kusan guda bakwai, takwas.
Yawwa, su kaga don me suka ƙi amsa? Dama sun san abun da suka kulla, shi yasa suka ƙi shiga lamuran ga suka zo aka yi da su don su dawo su yaudari mutane su haɗa mu kina. Bayan tun a baya na faɗi maku ana ganin abun kamar da wasa. To ƙaramar hukumar Matazu ita a dole na ita ce, ko ina so ko ban so, dole dole in yi kishin ta, tunda nan an ka haife ni, mahaifa ta ce. Ko da a ce ban da uwaye, dole in yi kishin ƙasa ta, dole in yi kishin Ƙaramar hukuma ta.
mahaifa.
To sauran yankuna na hidda hannuna da su. Kuma idan yau su Aminu suka dawo, idan ana ganin wani zamana nan shi zai haifar da wani ɗa mai ido ko gaba zan iya tada wata ɗaya baya, na yi alkawali in yau aka sako man su Aminu, aka sako man dabbobi na, to zan tattara ya nawu ya nawu in koma daji. Waɗanga mutanen da suka haɗa kai da gwamnati suka yaudare ni, idan har ina da amfani ga gwamnati, Za su tabbatar, gwamnati za ta tabbatar. Idan ban da amfani, za su tabbatar. Idan gwamnati ta ci amana ta, za ta tabbatar. In ni ke da niyyar cin amanar gwamnati ko na ci amanar gwamnati, har gobe har banda gobe na ce ni ban so Allah ya bar ni in kwana da bashi. In dai abun gada hitina gada muke ciki ni ne silata koko ban da gaskiya akan ta nike yin waɗanga abubuwan, na roƙi Allah kada ya bani dama in kwana da rayuwata, kuma har yanzu ina nan da raina da lahiyata. To tattara yana wuya na zan yi in koma a inda na fito. Dama yaudara ta an kai, saboda komere tun da aka yi sasanci ya matsa mai dawo nan karamar hukumar Matazu. Kaga tun a can daji ana so a yaudare ni, don an san babu ta yadda za a bi a yaudare ni a nan inda nake. Ko da an yaudare ni an kore man dukiya, mutanen nan dole su su tashi, sun san yana zame musu kaya baya. Shi yasa aka haɗa kai da gwamnati don in dawo nan a yaudare ni a ci amana ta. Kuma kai ciyaman, kai haƙuri, zan faɗi maka wata magana, magana ta domin Allah, magana ta domin Allah. Shugabanninka a sama, tsakanina da Allah ciyaman, idan har abun da kake yi a kanmu kana faɗi tashi kana kishin mu kamar yadda ƙananun hukumomi waɗanda wasu ke jagoranta suke kishin su, tsakanina har ga Allah, idan har kana kishin mu haka, wallahi gwamnati ta ci amanarka. Don saboda mu duk abun da an kai yi mana, kaga mu kai za mu diba, kuma kai ba layin ka ba ne, layin shugabannin ka ne, su suka yaudare ka, su suka ci amanar ka. Face idan ka je kai ma ka shiga musu da korafin ka, ba sauraren ka suke ba, sauraren korafin wani suke saurare.
To alhamdulillah, a wannan maganganun naka na ƙarshe, Kacalla, ni ba zan munawunce ka ba, na yi rikodin ɗinsu. Domin in ban yi rikodin ɗinsu ba, ba zan iya yin bayanin da kake yi ba. Kuma zan je in zanna da wa'annan da na gaya maka su, wa'anda suke su ne mu ne su. Duk mai maganganun nan su ji. Abinda nake roƙo a gare ka, Kacalla, don girman zatin Allah, dan Allahn da za mu koma mawa mu duka, ko ba daɗe ko ba jima, a ɗau matakin da za a ga abubuwa sun sassauta.
To, ciyaman, ɗaukan
Wannan mu sassauta wai abin da nake nihi ya zama ka ba da kwana 3, ka ba da kwana 3 ka saurare mu, ya zama cewa mun yi magana da kai ta gaskiya, kuma dalilin wa'ancan al'ummai ka haƙura, ba don hin ƙarfi ba ko don gazawa ba, a'a, domin ka ba da damar wannan magana da muke yi da kai ta zama cewa bisa adalci da gaskiya muke yin ta.
Na'am.
Ka yi haƙuri, ka ɗau matakin da za a zama kwana 3 an ji shiru. Amma ni gobe in Allah ya kai mu, ni zan kirawo wa'ancan mutane cikin al'umma mu. Muna da jagoranci da mun yarda mutum mu tara, mu zauna, duk abin da muka hango muka ba da shawara ya wakilci duka al'ummar ƙaramar hukumar. Saboda haka su zan kirawo mu tattauna ƙarƙashin jagorancin shi hakimi, mu tattauna, mu tattauna domin mu fuskanci wannan abun. Saboda mu dai mun ƙara faɗi, mun jaddada cewa in dai son samu mu ne, to a koma teburin da aka yi. To saboda mun yi wata 8, kowa ya ga halin da muke ciki na zaman lahiya, kwanciyar hankali da lumana da hulɗar da jike ne a kowace iri. Wata 8, cikin wata 8 ɗin nan ba mu iya lissafa dabbobin da ka tare na sata ka maido su aka ba masu su, ba su da iyaka.
Ka san Allah
Baka da iyaka, ba mu iya baka lissafin barayi da ka kashe, a'a, yaranka, mutanenka wa'anda suka nuna wata rashin gaskiya, su ma ka ɗau mataki na kisa kansu, ba mu iya lissafa su. Kila kai kaɗai za ka iya ba da lissafinka. So ka ga wannan ya nuna abubuwa da ya kamata dama ita a rayuwa yau da gobe, dan an taho an taho, ta rana sai Allah ya jarabce mu, sai shaiɗan ya shiga.
Wannan haƙƙun ne.
So ka yi haƙuri, tunda ni na san ka yarda da imanin ka yarda cewa duk abubuwan da suka faru ba mu 'yan ƙaramin hukuma ta zo muka tsara muka shirya wannan abu ba ya faru. Ba mu shugabannin wannan al'ummai ba ne, ba wa'ancan talakawan ba ne ba. Saboda haka ka yi haƙuri mu koma mu ƙara tattaunawa. Ka ba da dama, ni ba na kirawo ka ba irin wannan daren, ka kirawo ni da wayar da ka so da kanka, Mai magana ya zama iko. Eh, ina jin ka.
Ina so ka fahimce ni. Ai kaga a kwanukan baya kai da kanka ka buɗi baki ka ce akwai lokacin da Amaliyo ya kira ka, kai ka kira shi, muna kan tafiya har mun kai.
Ni na kira shi, ni na kira shi.
Yawa, mun kusa Rimaye. Yadda labarin muka ji, na buɗi baki na ce maka ga mu nan mun ta san wuri kaza. Idan da ina ni munafiki ne ko ni mai son yi rayuwar al'umma ta shiga tashin hankali, ai ba zan faɗi ma ga a inda muke ba, ga za mu kai hari, kuma ka roƙe ni arziki in dawo. So nawa kuna roƙo na arziki in ba da kwana 3, in ba da sati, na ba da ba adadi, ba zan ji wani sakamako na kirki ba. A misali, ka fahimce ni, ba wai na ce yanzu ba zan.
Eh, ina fahimtar ka. Ba bana abin da ya faru baya kake nin ka ba da abada, amma dai ba wani abu na arziki na gaskiya da ya fito.
Alhamdulillah, ka fahimce.
Sosai sosai.
Kaga idan baka manta ba, akwai lokacin da a makaranta a asibitin Nasarawa da ka zo
Bayan mun yi kwamitin mu da su Ado Aleru.
Yawa, magana amsa bindigun da su Alhaji Ado Aleru suka yi. Kuma na faɗa maka, kai da kanka ka buɗi baki ka ce in riƙe kashe Fulani ɗan kwana. Na buɗi baki na ce maka, kai ciyaman, duk wani bahillacin da ya zo ya ce ma ina matsa mai, to munafuki ne. Ka iya yin tunani, duk yadda nake son wani Bahaushe, na fi son Bafulatani haka nan. Duk wanda kashe ko na hukunta shi, to ina so da kada ka dubi hukuncin nan da na yi, ka fara duban yanayin rayuwa ta.
Gaskiya ne.
Shin ina yi ma Hausawa wannan rashin adalcin? A'a, menene ya janyo haka? Ai daga mu har talakawan nan, har mu din duka talakawan ka ne, talakawan ka ne. Me ya kamata duk abin da ya faru, wallahi ko a cikin mu ne kawai, kai ko a cikin mu ne nan wani yaro na hukunta shi, kana da hanyar da za ka bincika ta ƙarƙashin ƙasa ka yi menene dalilin hukuncin nan da na ɗauka, shin ya ci yi daidai da yadda na ɗauke shi ko bai dace ba? Ai kaga faɗa kake mai in daina kashe Hilani ko in daina yi masu hukunci. To kuma ni na tabbata ma har ga Allah, bisa alƙawarin da na ɗauka, ka san da gwamnati bata ci amana ta ba, na rinƙe da huwar Rahamanu, uwaye na ne kawai ba zan iya kashewa ba, in dai akan alƙawarin da na ɗauka ne ga zaman lahiya. Na rinƙe maka da wanda ya busa man numfashi, kai kanka ka sani. To idan ba mina hicci ba, kai kanka dai ciyaman ka san ba zan dibi bahillace dan uwana jini na a ce in je in ɗauki bindigan harbe shi, ko in je in hukunta shi, ko in sa a zane shi. Kai kanka ka san wannan abun ƙarya ne. Ba taɓa yi ma wani hukunci na ce da kuɗi na dogara ko wani abu, ko ina zuwa in mutane sun yi man laifi in je in laɓe da wata tara ta can ta ƙarƙashin ƙasa. Idan har da haka nake yi, to ni wallahi dan ci da ceto ne. Kuma ni da ranar da zan yi ci da ceto, na roƙi Allah da ranar nan ƙasƙantattar rayuwar nan ta zo man, ya Allah ka sa kamin ranar, Allah ubangijin da halicce ne ya ɗauki rayuwata. Saboda duk wanda kaga ga gaskiya kiri, ba za ka ɗauki matakin da ya dace ba, kai ka daɗe da son zuciya, son abun duniya. To abun duniya shi samamme ne, ƙararre ne. Kuma shi abun duniya, wallahi tallahi, mutum bai isa wayon shi ko shi ya ba mu kanshi ba, Allah zai ba shi. Idan ka dogara da Allah, wallahi tallahi, har abada ba za ka taɓe ba. To ni gaskiya ta na riƙe da alƙawalin da na ɗauka. Ni da a ce na ci amana ga alƙawarin da na ɗauka, wallahi ga alƙawarin da na ɗauka, bara a ce na rasa rayuwa ta. Ko kan kun sani, saboda harin da aka kawo man da farko, ciyaman, kaga ba wani na yi ma wani abu ba, ban yi komi ba, sanin kanku ne wannan abun ya shi ne. Sai da an ka riƙe man dabbobi na kikan na caranci ma, kaga da aka ɗauka aka baiwa su mu abun su, kaga ban ce wani abu ba, na hankure da har ba kasuwan na ce zan kai ma hari ba. Da kun ka roƙe ni arziki ba ya hewa ne ba, ni na je wa na je nema wani abu ba, he da an ka dawo hari na biyu an ka riƙe man dabbobi da yaran da na yi a sako ma an ka kiya. Dan Allah da Annabi, ko hawaye hawaye.
To, Kacalla, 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 Kacalla.
Ina ji.
Duk abin da za ka yi magana ka yi, sai dai a maimaita. Kuma kamar yadda na ce maka, na yi rikodin wannan bayanin, kuma zan je in kai shi inda ya kamata mu ji domin a yi ma magana ta adalci.
To, Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah kuma ya taimake mu zaman lafiya ya tsore fiye da yadda muke da.
Allahumma amin.
Mu fi ƙarfin zuciyoyi.
Allahumma amin.
Ka karya duk wani wanda ke neman ya haddasa wata fitina, in dai ta ɓangare da Tashin hankalin al'umma face a ce an zubda jinin al'umma. Ya Allah, kai gaggawa durƙusar da shi ko ma waye. Ni wannan kawai nike roƙo. In hanni din ne ma nike yi don son zuciya, to Allah ya gaggawa neman yadda zai yi da ni. In dai ina yi don wani tashin hankali ko kuma don wani son abun duniya ko don wani abu, ni ga abun da nike yi har yau har gobe, wannan abun a ce duka in yi huska ya shi haba ko ba ba kaiwa a ce Muhammadu nan don uban shi a je a ci uban shi.
To, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ka bani wannan damai kamar yadda na roƙe ka in kai wannan bayani mu tattauna shi. To.
Allah ya taimake mu, ka kai shi.
To.
Ma ina farin ciki da zama lafiyan, ba so nake rayuwa ta ta ɗore da fitina ba, koko da ta'addanci, koko in je in arbiyon in, koko in je in kore mu, koko in je in zalunci in. Saboda ita rayuwar duniya, Allah an ce Allah karimun rahimun ne. Idan ka nemi yafa ga Ubangiji ga duk abun da ka yi a duniya, Allah na iya yahe ma. To ni har yau har gobe, wallahi tallahi, ina neman yafuwa ga Ubangiji ga duk laifin da na yi. Ban ganin tarin shi, ban ganin komi, ina neman yafuwa, ina kuma neman hanya wadda zan fitar da rayuwa ta a cewa wanga al'amari in dai ta ɓangare na ne, sai a ce da din ma tarihin ya shafe.
Wallahi kai shaida ne, sadda na je umra, wallahi har dawafi na yi maka, na yi roƙi Allah, Allah, Allah ya ƙara shiryar da kai, ya ma baka ikon zuwa ka sauke farali. Wallahi a cikin zuciyata, a can cikin birnin zuciyata, tsari na bana a ce da kai aka sauke farali.
Ina gwamnati ba ma haka ba.
To, amma dai abubuwa komi na da tsari sanda Allah ya tsaro shi Kacalla. Saboda haka na ji daɗi da wannan dama da ka bani, kuma na yi maka alkawari duk yadda zan iya yin amfani da daman nan mu samar dawwammamen zaman lafiya ga al'ummanmu, mu samar da dawwammamen hudda ta alkhairi tsakaninmu da kai. To wallahi haka nake muke al'umman muke so, kuma haka za mu bi duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da Allah ya tabbatar mana da wannan. Saboda haka zan je in bayanin nan kowa ya ji sharuɗanka da abin da kake so, amma dai abin da nake so ka riƙe sharuɗan wa'annan su ne naka. Kila mu ma in muka je jama'a su ce to su ma ga wani nasu buƙata wadda ban iya ce maka gata, ko ba haka ba?
Haka ne. To maganar jami'an kama da talaka ka da kace ka kwashe waɗanda kake ganin su ne ba.
Eh, wane talakawa?
Waɗanda ka kwashe ha.
Wallahi Kacalla, ban da wani labarin da kake yi ni, wallahi ban da wani labari.
Farin Tafki kuma na ji an ce har da kai ma aka gani.
Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah.
Daga Allah akwai wani. Na rantse maka da girman Allah, idan kana mamaki, na ɗau alkawari ka bari zan yi rikodin don dai kawai kada in jaza ma wani wata fitina kuma daga baya. Da na ce ma na maka alkawali zuwa gobe zan je Farin Tafki, koko in samu wanda na kira cikin waɗanda suka faɗi man magana in yi rikodin ɗinsu cikin ba su sani ba, in turo maka. In ban turo ma ci duk abin da nake faɗi maka ka ce ni maƙaryaci ne. Na rantse da girman Allah cewa suka yi sun ganka, amma ka san mutane munafukai ne, wani idan yana jin cikin kama ba abin da ba zai faɗi.
Wallahi, wallahi tallahi Kacalla, ni ba a taɓa hita aikin jami'in tsaro da ni ba tun da nake.
Wallahi wallahi na yadda ciyaman.
Wannan shine tsakani ga Allah.
Shi ha jagoranci.
Ita yawwa, ita shi shugabanci duk jujin da aka ebo sai a yaba maka, ba yadda za ka yi, kamar yadda kake faɗi, kamar yadda kake faɗin nan. Saboda haka babu ba mamaki ka samu irin wannan abin nan, amma wannan da shine tsakanina ga Allah da mahalicci.
Wallahi na yarda da
Saboda haka don Allah don Annabi ina ƙara roƙonka, duk hanyar da za ka iya bi ka sassauta hidimai, ka sassauta, ka bani dama in je. Wa kake ne an ɗauka? Na dai sai yan Farin Tafki sun ce mana an kamo masu mutum biyu.
To na ji an ce Farin Tafki mutum shidda, sai saura waɗannan kawai.
Eh, akwai sauran mutum biyu, akwai saura, an gaya mana su ba da Zubairu ya kirawo ni.
To waɗannan ka ta riƙe su, wannan ai naka ne, mi ruwa na da su ni kan.
In ana ji wani da wani tafki da saurayi da ƙari duka duka, a kai su abun ga, a kai su Kaduna a je a daɗe su. Na san dai haushin motar nan da na kai can na aje ake ji za aka je aka kwashe su, to su ma dole ta zame musu.
Yawwa, to ai yanzu kaga wannan bayanin da kai, ai shi ma kariya ne, saboda ai dole ta zama masu, dole ta zama masu. Wato
Da girman Allah, ka san mutanen nan ciyaman wake da ba Allah ba, duk abun da ake gani kai ni Bahaushe Hausa nan gefe gefe, ka bincika ka jiya, in dai akwai Bahaushen da ya ce ma yana da lamba ta muna waya, ko ina sa wani yaro ya kira shi don ya yi man wani abu, in dai daga ɓangare na ne, dan girman Allah ka yi a yi maka rikodin ka turo man da murya ta ga ta ita ce. To ni Allah da halicce ni na roƙai ban so ya yahe man, na rinke da Allah. Ka san duk abin da kaga ina yi ko in har na taɓa neman informa ba tare nake yi ba, ga Allah da halicce ni na dogara ba, ban so Allah ya man kai kiyaman. Idan da a ce abubuwan ga da nayi a ce ban da gaskiya, ina da haƙƙi, wallahi wallahi ko ni kaɗai Allah ya tasa gaba yake kallo duk.